الحديث 31، حديث 31، عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: اذهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسن، وهو حديث صحيح طبعا. وانا حديث عن كربوش daga Abu al-Abbas. Abu al-Abbas shine Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu. Yace ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Fa qala, ya ce da shi: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ya manzon Allah, dullani ala amalin ahabbani Allah, idan na aikata aikin Allah zai kaunace ni, wa ahabbani nasu, kuma mutane ma za su kaunace ni. Menene abin da zan yi in samu ƙauna a wurin Allah da wurin mutane? Fa qala, sai Annabi ce da shi: izhad fid dunya yuhibbaka Allah, kai zuhudu a cikin lamarin duniya, yuhibbaka Allah, sai Allah ya kaunace ka. Wazhad fi ma inda nas, ka nesanci abin da ke hannun mutane, yuhibbaka nas, sai mutane su soka. Su mutane in zaka mika hannu sai su tsane ka, yau ka tambaya, gobe ka tambaya, jibi ka tambaya. Amma in ka kame hannunka shikenan sai ka tsira lafiya a wurin su. To abin da ake nufi da az-zuhudu fi dunya shine ya kasance mutum ya ɗauki duniya ba komai ba. Abin da kawai zai buƙata a cikin duniya, abin da yake wajibi, laruran rayuwarsa, abin da rayuwa take buƙata kafin ta gudana a gidan duniya, wanda ya zame maka dolan rayuwa, to shine ake buƙata. Idan ka samu wannan, kada ka zarme ido kan sauran abin da yake nafilan rayuwa ne. Laluran rayuwa ne ya kasance mutum ya sami halin da zai aure, don ya samu matar da za ta katangance shi daga aukawa cikin laifi ko. Larura ne na rayuwa ya samu ci da sha da sutura. Larura ne na rayuwa samun gida, muhallin da zaka zauna, inda ba sai ka zauna a gidan haya ba, ballantana ka kaskanta, ballantana ka tozalta, ballantana mai gidan haya duk shekara ya kara ma kuɗi ya wahalce ka. Idan a cikin binni ne, larura ne na rayuwa ya kasance ko kana da gasfa ko kana da mota. To yanzu idan kana daga meri zaka zo nan sauraron karatu baka da mota, kaga akwai tashin hankali baka. Idan a kauye ne ya zanto kana da jaki ko alfadari, ba ko na Allah da nasu amanu ba. Waɗannan ababai duk dangi ne na larurar rayuwa. Mutumin da yanzu mutum yana da mashin, ai ba a cewa wannan wani nafilar rayuwa ne, daɗi ne, rayuwa ne yake dole ce. Saboda kai kawo ɗin idan gari ya girmama ba zai yiwu ba, dole sai kana da abin hawa. In ba haka ba, abin da zaka kashe a taxi a kullum in kana so kai kawo, in an je ƙarshen wata sai ga in kai ƙaramin ma'aikaci ne albashin ka bai wuce kuɗin taxi ba gaba ɗaya. Ba ma zai kai ba. To kenan me aka yi? Kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. To don saboda haka abin da ake nufi da zuhudu, duk abin da yake dolan rayuwa ya kasance ka same shi, to kar ka damu da nafilar rayuwa. Idan an zo wajen abinci, dolan rayuwa shine a samu abincin da za a ci wanda yake ba mai ba wanda yake lalatacce da zai haifar maka da cuta a jika ba. A samu abincin da za a ci ko da ba nama. In ka ji an buƙaci nama, an buƙaci mai, to wannan nafilar rayuwa ne. Ko ba naman miya, idan aka zo aka yi wa wake wata dabara, ai sai ka ji miya ta yi zaki, ba sai da naman miya. Menene na rigimar a ciki sai an sa naman miya? Wannan nafilar rayuwa ne. Idan mutum ya samu wato abin da zai suturce jikinsa ya bauta ma Allah, shi ma nafilar rayuwa ne, ba kuma sai an yi na alfahari na kuma nuna na ƙetare ne na kuma wato abin da ɗinsa anni ba da sauransu. A taƙaice dai wannan al'amura na lalurar rayuwa suna canzuwa daga gari zuwa gari, daga mutum zuwa mutum. Yanzu misali, ta iya yiwa wani wanda yake ma'aikaci, ba larurar rayuwa ba ne ba sai ya dinka waɗansu kaya waɗanda suke masu tsada a jikinsa. Amma wani wanda yake mai harkar kasuwanci a yau, kila larurar rayuwa ne waɗansu kaya dai haka waɗanda suke za a tsammani, saboda in ba haka ba abokan sana'a sai suka gan shi da riga haka, irin rigar da muke cewa kowa malam.
Dogo haka da abin da ce, to wannan kuwa a iya bashi ma wani abu ko in ka bashi kuɗi kuwa, in ka bashi kaya kuɗin ka za su fita kuwa? Kana ganin shi haka da kyar dai haka da sauransu. Amma ko yaya idan ya dan cika fuska sai ya ga harkar kasuwancin ta tafi. Ma'ana dai abin na canjawa daga mutum zuwa mutum. To dai ka zanto mai zuhudu a gidan duniya sai Allah ya kaunace ka. Zuhudu kuma ka haƙura da wajibin rayuwa da ka samu, kar ka zura ido akan nafilan rayuwa. To idan kai haka sai Allah ya so ka. In ko ka fifita duniyarka akan lahiranka, to wannan kuma ƙarshen takeici ya zo. Duk inda aka yi zargi na duniya to ana zargin masu fifita ta ne. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Duk inda aka zargi duniya ana zargin wanda suka fifita ta ne akan abin da ya shafi harkar lahirar su. Amma mutanen da suka fifita lahira, ga duniyar sun samu suna amfani da ita, amma da wani abu ya zo na lahira suna fifita shi sama da komai, to wannan shine ƙarshen zuhudu. Wannan shine zuhudu, ba kamar yadda muke ɗaukan yadda sufaye suka kawo zuhudu shine idan ka samu abinci mai kyau karkaci sai kwanan ne ya fara wari, wai saboda gudun duniya ta kafifi mujahada yake, wallazina jahadu fina lanadiyannahum subulana. Baka fahimci ayar ba ne. Wa inna Allaha lama al-muhsinin, ai ba ihsani kai ba kai. Saboda sai mutum ya jawo aya ya sa ba inda ta dace ba, ya wahalar da kansa, ya ci abin da zai sa masa cuta. To wannan duk baya cikin abin da yake zuhudu wanda shari'a ta amince. Kai zuhudu a cikin harkar duniya sai Ubangiji ya kaunace ka. Wazhad fima izhad fima wazhad fima inda nas, ka kaurace wa abin da ke hannun mutane, kar ka zura ido a kai. Yuhibbaka nas, to sai mutane su kaunace ka. Amma matuƙar za ka zura ido akan abin da ke hannunsu, to ba za su kaunace ka ba. Wata rana wani halifa ya shigo cikin masallaci da rana, malamai suna karantarwa can, ana koyar da hadisi can, ana menene, mutane da suna zaune. Shi kuma ya shigo masallaci kawai dan ya jarrabu malamai ya ga ya za su yi da shi. Wani malami yana zaune irin zaman nan na shaƙatawa, ya miƙe kafafunsa ba kowa tare da shi. Da halifa ya shigo sai mutane suka yi ta aka tashi tsaye da aka miƙe aka nufi inda yake. Shi kuma sai ya tashi ya kawar da kai kawai ma bai kai shi ba. Da halifa ya ga haka sai ya zo kusa da malamin nan, sai ya zaro kuɗi daga cikin aljihunsa ya miƙa masa, ya ce akar maka Allah, wannan a sai goro. Sai ce yo ai wanda ya miƙe kafa ba zai miƙe hannu ba. Da na san zan miƙe hannu na to da dole in tankware kafa. Shi kuma ya ce da ka miƙo hannu ni kuma da na fille shi. Yau ka miƙe kafa ka miƙe hannu lokaci guda, ga girman kai ga kwaɗayi lokaci guda. Wato kowa ya sa abin da yake a zuwan zamani.